Yanzu ƙasar America da duniya ta juyo hankalinta zuwa Najeriya domin ta ga cewa ta sanya Najeriya cikin wasu ƙasashe da ake ce CPC, wato ƙasa da take da peculiar problem, ya za a ɗauki mataki a kanta domin a yi kace-kace da ita. Wannan bayani da mataimakin shugaban ƙasar Najeriya ya yi shine sanadiyar da aka samu wani mai suna Senator Ted Cruz, wani Kirista, ya yi wani rubutu ya ce "The Joker of the Century". Ba a samu wani wato wanda a wannan karni ya zamanto da ya yi magana na wauta wanda ya kamata a mishi dariya ba irin wannan, saboda an samu wani pasto daga Najeriya wai ya kai karan Najeriya majalisar dokokin ƙasar Amerika cewa akwai genocide, ana kashe Kiristoci a Najeriya. Mafi yawan kashe-kashe da ake yi, Kirista ake kashewa, ake rusa coci-coci ɗinsu, ake halaka su, ake kaza, ake kaza, ake kaza. Sai wannan Senator Ted Cruz, shine wannan Kirista ya rubutu a kansa ya ce "The Joker of the Century", wanda yake cewa ai ana so ne a Najeriya a kashe Kiristoci baki ɗaya. Ya samu kuma goyon bayan shi wannan faston da ya kai. Bayan da wannan sanatan ya ɗauka, sai aka samu Congressman Riley Moore ya goyi baya, da Chris Smith suka goyi baya cewa a ɗauki mataki a sanya Najeriya cikin wannan, da wani Secretary of State, Senator Marco Rubio. Duk mai bibiyan tarihi zai karanta menene yake faruwa a wannan kwanaki. Amma ƙungiyar CAN, Christian Association of Nigeria, sai suka yi raddi, wanda kuma su ma sun cancanci a yaba musu. Duk lokacin da irin wannan abu ya faru, al'umma musulmi ku sa ido, ku riƙa bibiyan siyasar duniya, domin wani abu ne da zai iya cutar da ƙasa. Kun san abin da Kirista suka faɗa? Wannan fasto da ya yi rubutun ya kai majalisar Amerika, suka ce, "A yaya ka bar majalisar ka na Najeriya?" Wani ɗan Benue ne. Idan kai Kirista ne, ka ce ana kashe Kiristoci a Najeriya, to ya kamata ka kai Senate na Najeriya, ya kamata ka kai House of Reps na Najeriya, ba wai ka tashi ka kai America ba kuma ka samu goyon bayan waɗansu. Mun gane kuna so ne ku kullo mana fitina da zai kawo mana tashin hankali a Najeriya, shi yasa kai fasto kake so ka kawo wannan. Ai inda ake kashe-kashe a Najeriya, musulmi da Kirista ake kashewa. Suka ba da wannan ansa, suka ce to ka ɗauki ma North West, jihohinmu wanda ta'addancin 'yan ta'adda ke yi, wanda mafi yawan mazauna wannan wurin su wane ne? Musulmi ne. Suka ce idan ka ɗauki Central, irin Benue da Plateau, in wani abu ya faru to sai ka ce akwai Kiristoci a ciki. Amma abin da ke faruwa a Najeriya gaba ɗaya, ana yi ne ana kashe musulmi da Kirista. Sannan wani mai rubutu ya sake rubutu cikin Kiristocin. Shi yasa Qur'ani ya ce laisu sawa, ba daidai suke ba, ana samun waɗansu mutanen kirki da suke tsayawa su yi magana da ya kamata. Ya ce kai ku saurara, a rubutunsa ya ce Najeriya ta yau idan an ce ana kashe Kiristoci, ya ce to ya kamata in mai faɗi wawa ne, mai sauraro da mai karatu ba wawa ba ne. Ya ce kana nufin a Najeriya ta yau da Chief of Defense na ƙasan yake Kirista, Chief of Army yake Kirista, Chief of Naval yake Kirista, Chief of Defense Intelligence yake Kirista, Inspector General of Police yake Kirista, DG na SSS ke Kirista, Chairman na EFCC ke Kirista, Sakataren gwamnatin tarayya ke Kirista, Senate President ke Kirista, wa'annan za su sa ido kuma a riƙa kashe Kiristoci su yi shiru? Kirista ne ke ba da ansa. Saboda haka sai kenan kaga sun ba wa ɗan uwansu da ya yi rubutu don neman jefa ƙasa cikin tashin hankali ansa. Sai wani mai rubutu kuma ya rubutu ya ce to a duk yadda za a yi, gwamnati in ta zo kullum ana samun balance ne, ba yadda za ka ce gwamnati na addini ne zalla. Ya ce to yau da abin da ke faruwa a Najeriya kuma, kana nufin shugaban minista na tsaro na Najeriya musulmi, ƙaramar minista na Najeriya na tsaro musulmi, da Badaru da Matawalle, sannan kuma National Security Advisor mai bada shawara musulmi, kana nufin waɗannan za su sa ido a dinga kashe musulmi? Sai abin da ya fi ƙarfinsu. Za su yi iya ƙoƙari su ga cewa sun kare. Kuma gwamnati, duk inda aka samu gwamnati, ai manufarta a kare al'umma. Wanda ke jagoranci a lokacin da yake jagoranci ba zai so a yi tashin hankali ba, ya fi kowa son zaman lafiya, sai in abin ya fi ƙarfinsa. Saboda haka ga nan shugaban ministan tsaro Babba da ministan tsaro ƙarami da kuma mai ba da shawara akan harkokin tsaro musulmi ne. Ga wancan gefen, shugaban sojoji na ruwa, shugaban sojoji na ƙasa, mai kulawa da harkokin tsaro na sojoji, mai ba da ainihin wato bincike intelligence, mai kulawa da tsaron 'yan sanda na ɓoye da 'yan sanda na fili, kiristoci. Wa'annan su ne ɓangaren gwamnati a yau. Saboda haka sai kenan wajibinsu ne, amana ne Allah ya ba su, da musulmin da kiristocin da Allah ya sanya su a wannan gwamnati, su yi iya ƙoƙarin su ga cewa an tsare jinin al'umma na wannan ƙasa. Shi yasa musulunci ya ba da kariya ga musulmi, ya ba da kariya har ga wanda ba musulmi ba a lokacin da jagora ya zamanto musulmi. Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana Madina, tare da shi akwai Yahudawa. Sai aka yi constitution na Madina. Constitution na Madina, da Yahudawan Madina da musulmin Madina za su kare Madina. Duk wanda ya kawo wa Madina hari, sai su tashi su yi yaƙi don kare wannan ƙasa. Saboda haka da musulmin Najeriya da kiristocin Najeriya wajibi ne su kare Najeriya ga 'yan ta'adda da ke ƙoƙarin kawo wa Najeriya ta'addanci ta ko'ina. In sun yi wannan, sun yi abin da ya kamata, kuma su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki zai tambaya. Don haka ya ku bayin Allah, Allah Maɗaukakin sarki ba zai bari ba, kamar da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ke faɗi, a riƙa yin zalunci a bayan ƙasa ba masu tashi su hana. Wajibi ne a kare jini, a kare addini, a kare athar da alamomi na addini da Allah Maɗaukakin sarki ya bari. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Alqur'ani ya ba mu labari darajarsa da kimarsa, sai Allah ya ba wa wannan al'umma daraja da kima. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya darajar ƙarnin da ya rayu ya fi kowane ƙarni daraja, saboda darajar kasancewar manzon Allah yana cikinsu. Sahabin manzon Allah ya fi kowane sahabi na kowane annabi daraja, saboda kasancewarsa sahabi na manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Kamar yadda manzon Allah ya fi kowane manzo daraja, shine annabi na ƙarshe. Kamar yadda wannan al'umma ta fi kowace al'umma daraja saboda darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya sanya albarka, ya sanya ainihin wato wannan al'umma ta zamanto ita ce mafi alkhairin al'umma. Sai Allah ya zaɓi Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya zamanto shi ne jagora, shi ne ainihin wato wadda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa. Allah ya fidda shi, ya ɗaga darajarsa, ya sanya mai kima ne. Saboda haka Allah ya girmama shi. Alƙur'ani sai da Allah ya rantsuwa da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina rantsuwa da rayuwarka, rayuwar sai da Allah ya rantsa da shi. Alƙur'ani Allah ya gwada mana babu inda Allah ya kira Annabi Muhammad da sunansa Muhammadu. In ya kira Muhammad a cikin Alƙur'ani don ya ba mu labari ne, Muhammadu Rasulullah, Annabi Muhammad manzo Allah ne. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Allah na ba mu labari ne. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Saboda haka Alƙur'ani ya ba da labari, amma idan Allah ya tashi kiran sauran annabawa ya kira su da sunayensu da sunayensu. Amma Allah ya tashi magana da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasul. Wannan ya isa ka gane ɗaukakar da Allah ya yi wa manzon Allah. Ba ma wannan ba, sai da Allah ya yi alƙawari da duk annabawa kafin su zo cewa ƙarshe Allah zai aiko da manzo na ƙarshe. Da za su rayu a bayan ƙasa, manzon Allah ya zo ya same su suna raye, sun ɗauki alƙawarin karɓan abin da ya zo da shi kuma su taimake shi. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka ainihin wato manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Ibn Kasir yana cewa shugaba ne mai daraja, da za a samu irin wannan shugaba a kowane zamani da dole a bi shi a mishi da'a, saboda irin tanadi da Allah ya yi wa manzon Allah. Kowace al'umma in ta samu irin manzon Allah dole ta bi shi, domin ya zaɓi rayuwar al'ummarsa akan rayuwarsa. Ku duba ku gani, a Madina wata rana an ji wani irin ƙara da ya tara kowa da hankali. Duk mutanen gari suka fito, ina za a je? Sai aka ce mu je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan idan damuwa ya faru ina ake komawa? Gidan shugaba. Da aka je sai aka samu manzon Allah baya gida. A sai daga jin wannan abu ya faru, manzon Allah ya riga kowa, har ya ɗauki takwabinsa, har ya tafi wurin abin, har ya juyo ya dawo, ya samu mutane a ƙofar gida na ku koma gida, ku kwantar da hankalinku, ku kwantar da hankalinku. Wani dutse ne aka jefo shi, yana tafiya shekaru masu yawa, bai isa wutar jahannama ba sai yau. Wannan karan daga jahannama kuka ji ta, har Allah ya sanar da shi. Saboda haka ya ku bayin Allah, haka Allah ya yi wa manzon Allah. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce da Allah zai raya shi a kowane zamani dole a bi shi, saboda irin tanadin da Allah ya mishi.
Azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Saboda haka mai daraja ne, mai kima ne. Shi yasa Allah ya tattara mishi annabawa gaba ɗaya, ya jagorance su a Baitul Maqdis. Allah ya cika ainihin wato annabta da manzanci da shi. Allah ya zaɓi wannan addini na musulunci ya zama shine addinin mu. Allah ya ƙarfafa shi, ya turo shi. Sannan imanin ka da Allah baya isa sai ka yarda da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, kuma sai ka ƙaunace shi, sai ka so shi fiye da yadda kake son kanka.